الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ɗan'uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi bayan wata doguwar katsewa da aka samu. Muna karatu cikin littafin Sharhu Kitabul Kaba'ir. Muna shafi na 337. Wannan darasi na 148 ne. Muna kan babin da yake magana akan fi targibi fil islahi bainan nas. Wato bayan ya yi magana a fasali ko akan alkabira ta 53, ya yi fasalin at-tarhibu fil ifsadi wat tahrishi bainal mu'minina wa bainal baha'im wad dawab. To yau kuma fasalin da za mu ɗora shi ne fi targibi fil islahi bainan nas. Wato wannan fasalin zai yi magana akan kwaɗaitar da mutane wajen kawo gyara a tsakanin al'umma. Wato mutane, babin yana nuna musu daraja da kwaɗaitaswa da falala da zai ambata dangane da abin da ya shafi kawo sulhu tsakanin mutane. Ka yi taimako a yi sulhu ya fi maka alheri sama da ka je ka yi taimako a samu fasadi tsakanin mutane. Wannan aiki ne wadda Allah tabaraka wa ta'ala yake son sa, wato a samar da sulhu a tsakanin waɗanda suke da husuma a tsakaninsu. Sawa'un miji ne da mata, ko maƙwabci ne da maƙwabci, ko ɗan kasuwa ne da ɗan kasuwa, ko ɗan siyasa ne da ɗan siyasa, ko wani talaka ne da wani talaka, ko ma dai wane ne, in an samu saɓani a tsakani, to a samu wasu mutane su ba da gudumawar sulhu a tsakanin waɗannan mutanen. To wannan aikin shine wannan babin yake son ya kwaɗaitar da mutane akan yin wannan aikin. Saɓanin yau, kun ga galibi mutane sun fi son a samu saɓani tsakanin mutane, kuma in an samu saɓanin ba su cika son a gyara ba. Sun fi damuwa da yadda za a yi ta ziga ɓangarorin guda biyu suna ci gaba da yin gaba. Wanda wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ba kuma ɗabi'a ce ta addini ba, ba kuma abin da Allah ne yake so ba, ba abin da Alƙur'ani ne yake so ba, ba kuma abin da Manzo Allah yake so ba ne. Abin da Manzo Allah yake so in an samu saɓani, ko abin da Alƙur'ani yake so in an samu saɓani, to a samu wasu mutane su yi sulhu a tsakani. Darajar da za su samu da matsayi da Allah zai ba su shine babin zai gaya mana. Domin idan ka san abin da za ka samu, to wataƙila za ka yi aiki. Idan ka san abin da za a biya ka, to wataƙila zai ƙara maka kwaɗayin ka yi aiki. Yanzu Allah zai faɗi abin da, ko shari'a za ta faɗi abin da za a baka idan ka sulhunta tsakanin masu saɓani mutum biyu. Shi za yi masa fasali fit targib, wajen kwaɗaitaswa, fil islahi bainan nas, Kawo gyara tsakanin mutane. Qala Allahu ta'ala, Allah zai yi magana a cikin Alƙur'aninsa, wato a cikin Suratun Nisa a aya ta 114. Ubangiji ya ce, la khaira, babu alheri, fi kathirin min najwahum. La khaira, babu alheri, fi kathirin, cikin mafi yawan, min najwahum, na daga ganawa da mutane suke. Najwa ana iya kiransa mitin. Babu alheri cikin mafi yawan mitin ɗin mutane da suke yi a duniya, ba alheri a cikinsa, illa sai man amara bi sadaqatin, sai wadda ya tashi ya yi umarni da sadaka. Ita kanta sadaka a wani babin ana iya fassara ta da yafiya, sai wadda ya yi umarni da yafiya. A wani babin kana iya fassara sadaka ɗin da afuwa, sai wadda ya yi umarni da afuwa, sai kuma wadda ya yi umarni da a ba da sadaka a taimaki wadda ya kasa. To Allah ya shafe ya kore babu alheri a mafi yawan mitin ɗin da muke a rayuwa, sai mitin ɗin da ya ƙunshi a taimaki gajiyayyu, ko mitin ɗin da ya ƙunshi a umurci mutane su yi yafiya, ko mitin ɗin da ya zama a umurci mutane su yi afuwa, ko kuma su yi sadaka, ko su yi sulhu tsakanin mutane. Da yawa kwamitin ake yi ba a kawo waɗannan abubuwa ɗin. Da yawa mitin ɗin da muke yi ba mu cika ba da umarnin a yi aifuwa ba, a yi yafiya, a yi sulhu, a yi sadaka, a taimaki gajiyayyu, a kawo abin da zai yi wa mutane maslaha a cikin al'umma. Za ka samu da yawa mitin ɗinmu baya ƙunsan waɗannan abubuwa guda biyar da muka ambata. Galibi mitin ɗinmu yana zama ne akan maslahohinmu kawai da muke kallo. Hasali ma wani mitin ɗin an gina shi ne akan a yi gaba da wasu. An tara ku ne saboda a gaya muku yadda za ku yi ku yi gaba da wani, ko kuma an tara ku an yi mitin ta yadda za ku yi ma wani zagon ƙasa, ko an tara ku an yi mitin ta yadda za a yi ku ɓata wani. Wannan ba addini ba ne, kawai surkulle ne wadda ma watakila ya ƙara gajiyar da mu, ya kuma ƙara nesanta mu da Allah, ya kuma haɗa mu gaba da waɗanda ake son sai an cimma buri a kansu. So shi yasa Allah ya ce la khaira, babu alheri. Duk yawancin mitin da kuke ba alheri a cikinsa. Mitin ɗin kaɗai da yake da alheri shine wadda aka yi umarni da yin sadaka, da yin afuwa, da yin sulhu, da yin yafiya, da kawo al'umma maslaha, abin da zai taimaki al'umma. Wannan kenan. Ko kuma mitin ɗin ya zama au ma'arufin, a zo da abin da shari'a ta yadda da shi, a zauna a yi mitin a ga menene abin da ya dami wannan al'umma bai saba ma wato shari'a ba, sai a ce to wannan abin da bai saba ma shari'a ba kuma zai taimaki al'umma, to a yi umarni da shi mutane su aikata shi. Ma'aruf shi ne kowa kuma ya san abin da yake ma'aruf, shi ne duk abin da shari'a ta yadda da shi, to an san cewa ko wannan abin zai amfani al'umma ne. Shari'a ba ta taɓa zuwa da wani abin da ta yadda da shi kuma ya cutar da mutane ba, babu. Duk abin da Allah ya shar'anta, ya shar'anta shi ne a yi shi don zai taimaki ɗan adam. Ba wani abin da Allah ya shar'anta wanda zai cutar da kai. Ko abinci ne shari'a ta ce ka ci, to Allah ya san wannan abincin zai ma amfani, ba zai cutar da kai ba. In wani aiki ne Allah ya ce ka yi, to wannan aikin da shari'a ta ce a yi ba zai cutar da kai ba. In kuka ga Allah ya hana wani abu, Ya ce kada a yi, to ko abinci ne idan ka ci sai ya cuce ka. Kuma duk abin da Allah ya hana idan ka ci ko idan ka aikata shi, to sai ka ga illarsa. Don haka shi yasa duk abin da Allah ya ce a yi, za ka samu yana da amfani matuƙar gaske a cikin rayuwar mutane, ta wannan rayuwar duniyar ko rayuwarsu ta lahira. Za ka samu wannan abun yana da amfani ƙwarai da gaske. Saboda haka duk abin da Allah ya shar'anta, in an ce maka ma'aruf ne a shari'a, to shikenan wannan abun ko dai zai amfani lafiyarka ko rayuwarka ko dukiyarka ko mutuncinka ko darajarka ko na abu mai kama da haka wanda yake da alaƙa da rayuwarka. Duk abin da ka ji kuma Allah ya ce kada a yi shi, ya hana, to ko dai zai cuce ka a lafiyarka, ko zai cuce ka a mutuntakarka, ko a familinka, ko a iyalinka, ko a ƙasarka, ko kuma a wani abu mai kama da haka. Au ma'ruf au islahin bainan nas, ko kuma mitin ɗin ya zama akwai gyara da sulhu a tsakanin mutane. Wala Allah wasu mutane sun samu saɓani, kuma kun zauna kun tattauna, kuna ganin ya kamata ku shiga cikin wannan abun ku kawo gyara. Ayoyi da yawa sun yi magana akan abin da ya shafi sulhu da daidaito tsakanin waɗanda aka samu masu husuma, wato masu jayayya a tsakaninsu. Ubangiji ya nuna cewa akwai alheri a ciki. Hasali ma ƙarara Ubangiji ya ce wa sulhu khair, sulhu dai alheri ne, ko da ko bai maka daɗi ba akwai alheri a ciki. Ba dole dama duk abin da ya maka daɗi ne yake zamantowa alheri ba. Akwai wani abin zai maka daɗi amma kila sharri zai zame maka. Don haka dukkan abin da shari'a ta ce a yi shi to zai zamanto alheri. Wa sulhu, shi ko sulhu khair, wato alheri ne. Shi ne ya ce au islahin bainan nas, shi ne ko ku kawo gyara wato tsakanin mutane. Wa man yaf'al dhalik, wanda ya aikata haka ko wanda ya aikata wannan abin da muka ambata, an gane, amara bi sadaqatin ya aikata, amara bi ma'rufin ya aikata, amara bi islahin, an gane, an yi umarni da gyara tsakanin mutane. Ɗayan waɗannan abubuwa, wa man yaf'al dhalik, wanda ya aikata wannan kuma ibtigha'a mardatillah, yana neman yardar Allah. Kaga wannan kamar wata ƙa'ida ce take nan, in sadakar za ka yi, in ma'arufin za ka yi, umarni da abu mai kyau, in gyaran za ka yi tsakanin mutane ka kawo sulhu, to sai ya zamanto ibtigha'a mardatillah kenan, dole sai ikhlasi ya shiga ciki. Saboda ai mai yin aiki dan Allah da ikhlasi shi yake neman mardatillah, yardar Allah. Kenan kamar Allah ya shar'anta cewa wanda fa duk zai aikata ɗayan waɗancan abubuwa da muka ambata, to ya aikata shi ibtigha'a mardatillah, ya yi shi dan neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, wato kenan ya yi ikhlasi a ciki. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada wadda yake mai girma. Wanda galibin maganar masu tafsiri ajran aziman shine gidan aljanna. Da sannu za mu bashi lada wadda yake mai girma. Allah ya kira shi da ajran aziman, aljanna lada ne mai girma, saboda babu wani abin da yake kama da aljanna a wannan duniyar wajen girma, wajen jin daɗi, wajen holewa, wajen tanadan abubuwa a ciki. Babu abin da ya kai shi. Gidan aljanna fi komai girma, saboda haka za mu ba shi lada wadda yake mai girman gaske. Wannan aya ta zo cikin Suratul Nisa, aya ta 114.
Kala Mujahid. To sai ra'ayoyin malamai wajen fassara kenan akan wannan. Mujahid yake cewa akan wannan aya, ya ce hadhihi al-aya, wannan aya ammatun bainan nas, ta game tsakanin dukkan mutane. Saboda mutane mutane ne, amma duk inda ka ji an samu saɓani to mutum biyu ne dai, ko kuma a ce ɓangarori biyu su suke saɓawa. Yawa, kana da gida, kana da makwabci, in an samu saɓani a yi sulhu a tsakani. Kana da aboki, an samu saɓani a yi sulhu tsakani. Duk inda dai za a iya cewa mutane ɓangarori biyu ne kawai, kuma anan ake samun saɓani, ko ƙasa da ƙasa, ko gari da gari, ko sana'a da sana'a, ko mutum da mutum, ko talaka da talaka, ko malami da malami, ko mace da miji, ko mai siyasa da duk dai, duk inda aka samu wannan ayar amma, duk inda za a zauna a yi wani abu na mitin, to ya zamanto mitin ɗin akwai waɗannan abubuwan, ko kuma akwai wani abu daga cikin waɗannan abubuwa ɗin. A yi umarni da abu mai kyau, ko a yi sadaka, ko a yi sulhu tsakanin mutane. Imam Mujahid ya ce wannan aya ta game kowane ɓangare. Yuridu, ya ce abin da yake nufi anan, annahu sha'anin wannan magana ko wannan fasali, la khaira fi ma yatanaja bihi fihi nas, babu alheri cikin abin da mutane suke ganawa, ko kuma babu alheri cikin abin da wato mutane suke ganawa na maganganu, wa yakhuduna suke kutsawa fihi cikinsa, min alhadisi na daga zance, illa ma kana min a'malil khairi, sai abin da ya kasance kawai na daga ayyukan alkhairi. Sannan kuma shari'a ta shiga kenan, ko kuma shari'a ta ambaci komai. Abin da ake nufi a wannan shine cewa dukkan abin da za ka kutsa cikinsa, ko dukkan abin da za ku yi mitin a cikinsa, ko dukkan abin da za ku yi zance a cikinsa, ba shi da alheri sai abin da kawai ya kasance min a'malil khairi, na daga aikin alheri. Shi kuma dama mutum musulmi shirye yake da ina alheri yake aikata. Haka rayuwar musulmi take. Wa huwa qawluhu ta'ala, wato shine faɗin Allah da yace illa man amara bi sadaqa, sai wadda yayi umurni da ai sadaka. Wato kenan la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf summa huzifa al-mudaf. Wato babu kenan wani abu cikin ganawar mutane na alheri sai ganawar da ta zamanto da sadaka, ko kuma ta zamanto da umarni da abu mai kyau wadda shari'a ta zo da shi, ko kuma sulhu tsakanin mutane, au ma'ruf, ko abin da yake sananne, al'urf, abin da yake sananne, ko kuma ka ce abin da yake shari'a ta yi umarni da shi, al-ma'ruf, sanannen abu wadda shari'a ta tabbatar da shi, ta san shi kuma ta ba shi matsayinsa na kyau wannan, ko kuma abin da ya zamanto ko a al'adar, ai al'adar mutane akwai abubuwa da suke da kyawu ko wadda idan ka yi shi ba za a ce ka yi laifi ba. Shari'a, mutane sun san wannan, da haka idan ka yi shi ba mai ƙalubalantar ka akan ka zo da wani abin da ba shi kenan. Shi ma zai iya zamantowa ma'ruf a al'adar mutane, sananne ne, ba mummunan abu ba ne. Ko akwai abubuwa da muke da su wadda ba nassi ba ne, amma kawai idan ka yi su za a ga cewa ko ka yi wani abu wadda yake mai kyawu ne, ko ba mai ƙalubalantar ka.
Akan wannan. Yanzu al'ada ai ana ta yin kayan aure, waye abin nan duk da ko ba mutane suna al'ada ce ko kuma sananniyar aba ce mutane suna yin ta, amma waye ce sai kayi akwati 10 ko akwati 5 ko 6? Ba wanda ya faɗi, illa iyaka kawai shari'a abin da ta sani sadaki ko yau. Amma idan kayi wancan, kaga har ma dubawa ake a ga kayan cewa yayi ko bai yi ba. Wani ma yassa ce take tona masa asiri, in ta gani za ta ce kada a kunyata su, a canza wannan, wannan an daina yayinsa wai saboda kada ɓangaren su ji kunya. Amma kuma yanzu tana al'ada ce, amma tana nema kuma ta zama kaya, ta hana ma auren, ta ma hana wasu yin auren. Ko akwai mai son aure a nan wanda bai da shi? To me ya hana kai wannan al'adar? Al'adar ce, amma an ce ka je ka nemo sadaki 200,000 ko wani abu, za ka iya ƙoƙari ka samu. To amma sauran waɗancan abubuwa ɗin, ko kuma yanzu ma abin na al'adance galibi maza ne suke toshi, mata ba sa toshi ko? Ban dai taɓa ganin wadda kawai ya je hira da yarinya yana son ya aure ta ba da izinin babanta da komai, kuma da ya tashi tafiya ta masa kyautar kuɗi. Kai ne kake yin kyauta ko? So kaga dan kayi kyautar, in ta je gidansu ta nuna ba mai cewa komai, saboda wani abu ne wanda kawai ko yawa urfu ne kawai. Ko mace ta wanka ta gama kwalliya ba ta sa jambaki ba, sai me? Ba wani abu a ciki. Ko ba ta sa jambaki abin nan tozali ba, wani abu ne wanda dama an san shi haka ake tafiya da shi. Ala ayyati halin dai, duk wata ganawa ba ta da alheri sai abin da ya zamanto cewan an yi umarni da abu mai kyau, ko an yi sadaka, ko kuma an yi sulhu tsakanin mutane. Kala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas yake cewa ma'ruf shi a wajensa bisilatir rahim wa bi ta'atillah, wato shine sai ganawar da ta zamanto an yi umarni da sadar da zumunta da kuma yin umarni da yi ma Allah da'a tabaraka wa ta'ala. Wa yuqalu, amma ana cewa banda ra'ayin Mujahid da ra'ayin dan Abbas, ana cewa al'amalul bir kulluha ma'ruf. Al'amalul bir, dukkan ayyukan bin Allah, duk wani aiki da in kai shi za a ce wannan abun ba saba ma Allah ba ne, to zai zamanto albir. To dukkan waɗannan ayyukan da idan ka yi su ba za a ce sabon Allah ka yi ba, to kulluha ma'ruf, dukkan su ana iya ɗaukan su a ce ma'rufin au islahin ko ma'ruf. Li'anna al'uqula ta'rifuha, ya ce domin su hankali abin da ta sani a hankalce, hankali kubutacce, lafiyayyen hankali, ba hankalin da yake da rashin lafiya ba. An gane? Lafiyayyen hankali ya san wannan abun ya dace, saboda akwai hankalin da ba shi da lafiya sai ya ga zagin mutum ma daidai ne. Akwai wani hankalin da yake haka ko? Yawa, za ka samu hankulan wasu haka kawai don ya zagi mutum ma yana ganin ba abun nan ba ne. Wani kuma duk taron jama'a zai iya ruga ashar. Shi hankalinsa yana nuna masa wannan hankalin yana da ɗan tabuwa, ko ba a gane ba, wanda a cikin mutane zai tashi ya rinka faɗan maganganu na ashar ko na batsa. Wannan hankalin ko da yana ganin sa daidai ne shi a wajensa, so hankalin ba lafiyayye ba ne, ya zama hankali lafiyayye ba, saboda dukkan hankula lafiyayyu sun san ashar ba abin kirki ba ne, sun san maganar batsa ba abin kirki ba ne. Duk lafiyayyun hankula sun san wannan. An gane? To ya zamanto lafiyayyen hankali ya san wannan abun ya dace a cikin ko a cikin al'umma. Shi ne yake cewa waɗannan dukkan abun da suka zamanto ayyuka na alheri, to ayyuka na addini na bin Allah, to sun zamanto ma'ruf saboda su hankula sun san su. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce a cikin ayar da ya ce au islahim bainan nas, ko kuma aka yi sulhu A tsakanin mutane. Mutum biyu ne sun samu saɓani, ko ɓangare da ɓangare sun samu saɓani, ko jama'a da jama'a sun samu saɓani, to aka kawo gyara, ko aka zauna aka tattauna ta ina za a tinkari matsalar domin a kawo gyara a tsakani, a kawo sulhu. Wannan shi ma yana daga cikin abin da mitin ɗin mutane ya kamata ya fitar. Hadha mimma hatha alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To wannan islahin bainan nas, gyara tsakanin mutane da kawo sulhu, mimma hassa, yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mutane su yi shi. Domin hadisai da dama, kamar yadda za mu gani, sun yi magana akan ayi sulhu. Hadisan sun fito daga manzo Allah, wasu suna da inganci, wasu suna da rauni, za dai mu ta ganin su ga sunan. Amma yana daga cikin abin da manzo Allah ya kwadaitar a yi shi a tsakanin mutane idan an samu saɓani, shine sulhu. Faqala li Abi Ayyub al-Ansar, ya faɗa ga Abi Ayyub al-Ansar, yake ce masa: ala adulluka ala sadaqatin, saurara mana, ba zan shiryar da kai ba akan wata sadaka. Kenan yana son ya nuna sulhu wata sadaka ce. Wannan sadakar hiya khairul lak, ita ce tafi alheri gare ka, min humurin ni'am, daga jajayen raƙuma. An gane ana alfahari da raƙumi a wancan zamanin saboda shi ne abun hawa na tinƙaho, abun hawa da ake gadara da shi. Jan raƙumi ƙosashe abun hawa ne, abun sha'awa. Kamar yanzu ana da abubuwan hawa kala-kala, ko? A waɗanda ba su da rai akwai keke, akwai amalanke na shanu, shi ma duk abun hawa ne, ko ba haka ba? Akwai mashin, akwai mota, a motar akwai kala-kala, ko? Yauwa, banda shi fa jirgin sama zai shigo, shi ma abun hawa ne, ko? Sai dai shi ba kowa ne ke iya mallaka ba, sai dai ya biya ya hau kawai ya sauka ya bar shi. Amma mota yawanci ana samun mutane da dama suna hawa, suna mallaka. Kuma ana samun mutane su mallaki mashin, ana samun mutane su mallaki keke ko da sauransu. A humurun ni'am, jajayen raƙuma na abin hawa, su ne abin tinƙaho a wancan zamanin. A yanzu kuma kamar waɗannan abubuwa ɗin kamar sun wofantu da yawa. Yanzu da jaki da menene na da alfadari da raƙumi da doki, ko duka yanzu abin hawa ne. Amma doki fa yana tsada, saboda yanzu ba kowa yake iya ma sayan sa ya hau ba. Amma dai jaki yana da ɗan arha, ko? To shi doki kasan kayan ado ne, kuma kaya ne wanda manzala ya ta maganganu a kansa wajen jihadi, ana tafiya yaƙi da shi da sauransu. Ƙala bala ya Rasulallah, sai shi Ayyub al-Ansari yake cewa ba ni labari, na'am ya manzo Allah, ka ba ni labari. Ƙala, sai annabi ya ce masa wannan sadakar ita ce tuslihu bainan nas, kai sulhu tsakanin mutane idza tafasadu, idan mutanen suka samu baraka ko suka samu barna. Saboda duk abin da ya zamanto ya sa ba a samu sulhu ba, ana gaba, to fasadi ne a tsakanin mutane. Wannan abin ba zai zama alheri ba. Duk abin da ya sa wannan ya ƙaurace, wannan ya ƙaurace, to fasadi ya afku. Saboda ƙauracewan shi kansa fasadi ne, barna ce a tsakanin mutane. Wa tuqarrib bainahum idza taba'adu, idan tafasadu sun samu barna a tsakaninsu, to tuslih, kai sulhu a tsakaninsu.
Wa idza taba'adu, idan suka yi nesantar juna kuma, shine ka kusanto tsakaninsu. Saboda wanda ya samu gaba da wani, to yanzu an samu mai nesantar juna, an samu aukuwar fasadi a tsakani, to shikenan zai zamanto ba zai daidaitu a tsakaninsu ba, za a samu abin nan ba. So kamar idan kai sulhu, ka gyara waccan barnar, fasadin da ya afku ka gyara shi. Sannan kuma idan kai sulhu, to ka kusanta tsakaninsu da da sun yi nisa da juna. An gane? Warwat Ummu Habiba, Ummu Habiba ta ruwaito radiyallahu anha, Allah da ita, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, kalamu ibn Adam, maganganun ɗan Adam, kulluhu, dukkan maganganunsa, alaihi, suna kansa. Ma'anar wannan shine duk abin da ka tsururoto shi na magana, to sakamakon zunubinsa da laifinsa yana kanka. Lalahu, baya gare shi. Saboda idan ya zamanto yana gare shi, to zai zamanto na alheri kenan. So dukkan maganganun da kai na barna da fasadi da raba tsakanin mutane da jefa gaba da ƙiyayya da giba da annamimanci da ɓace-ɓace da duk kai ta yi, alaika, yana kanka, za ka ɗauki nauyin wannan. Lalahu, ba za su zama maka alheri a gare ka ba. Sai ce illa ma kana min amrin bi ma'ruf, sai abin da ya zamanto umurni da abu mai kyau shine lahu, wato kana da ladan wannan abin nan. Ko kamar yadda aka ce laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Laha, ayyukanta na alheri da duk ta yi za ta gani. Wa alaiha maktasabat, duk abin da ta tsururanto shi na mummunan aiki kuma alaiha, yana kanta. Kenan duk inda gaji an yi maganar alaiha, to zai zamanto laifi ne da nauyi da musifa da bala'o'i da suke ciki, za ka ɗauko shi a ka. Duk abin da ka ji kuma ana maganar alheri na lada da daraja da ɗaukaka da komai, lahu, naka ne, ba ɗauka ake aka ba. Shi za ya ce dukkan maganganun ɗan adam da suka shafi laifuffuka alaihi, a kansa zai ɗauko su. An gane ko? Na'am. Illa ma kana min amri bi ma'ruf, sai abin da ya kasance na umurni da abu mai kyau, wannan lahu. Ka ce ma wane bar kaza, kana da lada. Yi kaza, kana da lada. Saboda shi kansa hannuwa daga mummunan aiki ibada ne, aikata kyakkyawan aiki ibada ne. Saboda haka in ka hannu daga mummuna, kana da lada. Idan ka aikata abin da aka ce ka aikata kyakkyawa, kana da lada. Shi ne ya ce illa ma kana min amrin bi ma'rufin, sai abin da ya kasance na daga umarni da abu mai kyau, au nahayin an munkar, ko kuma hani daga abin ƙi. Kenan in kai umarni da abu mai kyau akwai lada, yana gare ka. Idan ka hana mummunan aiki kana da lada, shi ma yana gare ka. Au zikirullah, ko kuma wato ambatan Allah. An gane? Wani hadisi Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, yana da rauni. Ibnu Majah ma ya fitar da shi, yana da rauni. Warawa ko waruya anna rajulan qala li Sufyan, an ruwaito wani mutum ya ce ma Sufyan, ma ashaddu hadha alhadis, menene wato tsananin wannan hadis? An gane? Saboda ya ce dukkan maganganun ɗan adam suna kansa. Kala Sufyanu ya ce, sai Sufyanu ya bashi amsa yake cewa, alam tasma'a ila qaulillahi ta'ala, shin baka ji ba ne zuwa ga faɗin Allah da ya ce la khaira fi kathirin? Domin shi mai magana yana magana ne akan ganin cewa Dukkan maganganun ɗan adam za su zama bala'i a kansa sai abin da ya yi umarni na abu mai kyau. Dukkan maganganu. To kaga abin yana da tsanani da yawa, abin yana da tsanani. To shine yake tambayan shi Sufyan, wannan hadisi ya yi tsanani da yawa, tsananin dukkan maganganunka a ce za su zama suna kanka sai abin da kai umarni da abu mai kyau. Yanzu wani ai wuni zai yi yana magana kuma bai taɓa umarni da abu mai kyau ba a cikin maganganunsa duka. Zai iya yiwuwa aiko kuma bai hana mummuna ba, hasali ma watakila ya wuni yana maganganu kuma yana ta umurtan mutane da mummunan abu, ko kuma in bai umurci mutane da mummunan abu ba to ya yi ta zage-zage, ya ambaci wancan, ya aibanta wancan, ya ɓata wancan, ya yi kaza, ya yi kaza ko? Duk waɗannan maganganun za su dawo su zama masa kaya a kansa saboda zai ɗauke su ranar tashin alkiyama. Kun san wannan abun ya yi tsanani, shi yasa mai magana yake maganar cewa wannan abun yana da tsananin gaske. Mai bashi amsa sai bashi amsa ya ce, alam tasma, shin kai baka ji ba ne, ila qaulillahi ta'ala, zuwa ga faɗin Allah da ya ce la khaira fi kathirin. Kaga wannan nafiya ne lil jinsi fa, la khaira, duk wani jinsin alheri babu shi a cikin abin da mutane suke ganawa na mitin ɗinsu, sai dai mitin ɗin da ya ƙunshi waɗannan abubuwan. Illa man amara bi sadaka aw ma'arufin aw islahin bainan nas. Yace to kai baka ji faɗin Allah da ya faɗi wannan magana ba, babu alheri cikin maganganu ko cikin ganawa da mutane suke yi sai wadda ya umarni da sadaka ko ya umarni da ma'ruf ko ya umarni da sulhu tsakanin mutane ko gyara tsakanin mutane. Al'aya fa hadha huwa yu'inuhu wa bi'ainihi. An gane ko? Summa alima subhanahu anna dhalika innama yanfa'u man ibtagha bihi ma inda Allah. Wannan shine asali, sai dai abinda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da mutane na abin da zai amfanar da mutane, shi ma kuma ga mutumin da ya nemi yardar Allah ko abin da yake wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan ko sadakar ko sulhun ko umarni da abu mai kyau, dukkansu ba za su iya samar da buƙatar abin da ake da buƙata ba sai in an yi su don neman yardar Allah. Wato kenan sai ikhlasi ya shiga ciki. Allah ka taimake mu. Qala ta'ala, Allah ya ce, wa man yaf'al dhalik, wanda ya aikata haka, ibtigha'a mardatillah, yana neman yardar Allah, fasawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu ba shi lada wadda yake mai girman gaske, ai sawaban la hadda lahu, za mu ba shi ladan da bai da iyaka. In aljanna ce muka ɗauka, ai ba ta da iyakar zama, ba za a ce shekara nawa za a yi a fita a aljanna ba. Amma kaga nan duk shekarun da kai to ana dai tsammanin mutuwa, ko ba daɗe ko ba jima, wato sai an mutu. Kuma duk abin da ka samu a wannan duniya to za ka samu yana da haddi, yana da ƙarshe, yana da iyaka. Idan ka zo iyakar dole shi kenan an zo iyakar ba yadda za a yi. Yauwa, idan mulki ne in ba a karɓa ba mutuwa ta yanke maka lokacinsa. Idan kuɗi ne aka baka ba za su ƙare ba misali, to kai sai ka zo haddinka kuma ka ƙare sai ka bashi. To haka rayuwar take. Amma ita lahira, wannan lada da Allah zai bayar ba shi da iyaka, domin babu ranar fita daga aljanna. Ko wa ma hum minha bi mukhrajin, ko su ba masu fita ba ne daga aljanna.
Dindindin ne har abada. Wa fil hadis, ya zo a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallama, ruwayar Imam Bukhari, wadda Imam Muhammad ma ya fitar da shi, Imam Muslim ma ya fitar, kuma hadisi ya inganta cewa laisal kadhab, bai zama maƙaryaci ba, allazi yuslihu bainan nas, wadda yake sulhunta tsakanin mutane. An gane? Fayanmi khairan ko aw yaqulu khairan, wadda yake burin alheri ko kuma yake faɗan alheri. To sai sirka wata magana wadda watakila dukkan waɗanda ake sulhun a tsakaninsu ba wanda ya faɗa, amma shi ya shigar da ita saboda burinsa ga alheri. To manzo Allah ya ce bai zama maƙaryaci ba. Na jin dai an fahimta cewa yanzu misali a ce zaka sulhunta tsakanin mutum biyu, da ka je wanda kake ganin ya fi kowa ƙeƙasa ƙasa ba za a yi sulhun da shi, ka ce wani ya yi nadama, yana ganin wannan abun bai dace ba, a yi haƙuri a yi sulhu. Kaga shi kuma wanda watakila ka ce ya yi nadama bai yi nadama ba aiko, amma kai ka ari bakinsa ka ce an yi nadama. Wasu suna ganin irin wannan baya zamantowa ƙarya, shi ne ma'anar laisa kazzab, bai zamanto mai ƙarya ba wadda yake nufin ya sulhunta mutane dan ya karkata zuwa ga wani abu na alheri ko kuma ya faɗi alherin. Wakalat Ummu Kulthum walam asma'ahu sallallahu alaihi wasallama yurakhisu fi shay'in mimma yaqulu an-nasu illa fi thalathati ashya. Ita take cewa ban taba ji, ban ji ba wani abu da annabi yake rangwame cikin wani abu da mutane suke faɗa, a ce manzon Allah ya yi rangwame ya ce babu laifi a ciki in an yi waɗannan abubuwa. Ta ce ban ji wani abu ba da annabi ya yi rangwame a kansa cikin abin da mutane suke faɗi illa cikin abubuwa guda uku: fil harbi wal islahi bainan nas wa hadithur rajuli zawjatahu. Wato sai abin da ya shafi cikin yaƙi. Wato kenan a wajen yaƙi idan sojan musulunci ya yi wata magana ko don ya rinjayi ko don ya yaudari waɗanda suke yaƙin tare da su, ya yaudare su, tunda alharbu khudu ko ya yi wata magana ta yaudararsu ko ta jan hankalinsu ko ta ɗauke musu wani abu da wani abun da shari'a take kallonsa bai kamata ba, ya yi shi kuma ya ja hankalinsu aka cimma nasara a kansu, ba laifi. Kowa ya gane ko? Kada ka tafi ka je kai ta yaron muka ce mun ce ƙarya ma daidai ne. A'a, mu ba mu faɗa ba. Ce gashi kuma yau a karatun yau gashi gashi. Saboda haka za ka ci gaba da yin ƙarya, za ka gane kuskuren ka kuwa. Yauwa, ba mu faɗi wannan ba. Ita ma cewa ta yi illa fi thalas. Ɗaya dai kan an yi kuma yana da wahala ma kana gurin wajen yaƙi. Na biyu wal islah, shine wanda ya wata magana don ya kawo sulhu kamar yadda ya gabata, shi ma babu laifi. Wa hadisun rajuli zaujatahu, da zancen da mutum yake wa matarsa. Ta wannan ne shikenan wasu samari kuma suka buɗe babin ƙarya. Sai mutum ya je ya samu yarinya ya ce to zan je in tsara ta. Zaujatahu fa aka ce. Yanzu wannan ita ma zaujataka ne? To ai zaujatahu aka ce. Ya riga da ya aure ta ne, ba wai yanzu akan neman ta yake ƙarya ba. Ka gane? Tambayar ka ake nace, ka gane? Yawa, ka gane cewa ba wai kawai irin yadda samari yanzu suke kawai shikenan ya je ya samu wani littafi na ƙarya ya shirya ƙarya, kuma ya je ya same ta ya shirya ƙarya. Shi da kansa ma kafin ya je gurin ma dama ya ce zai je ya tsara ta.
Saboda haka ƙarya zai je yi. Malam, baka cikin waɗanda aka yi wa wannan maganar, ko baka ji ba ne? Baka cikin waɗanda aka ce illa fi thalas ɗin, baka cikinsu. Ita ba matarka ba ce, ƙarya kawai kake. Kamar yadda yanzu ga mutum ya je wasu har gidajen wasu suke nuna, sai ya nuna kanta mai gida ya ce gidansu ne, kuma ƙarya yake. Wani kuma ya samu ya aron kasiya ya tafi ya je ya ta ƙarya. Ban san yanzu, amma da na san har aron riga ma ana yi. Mutum ya aron riga kawai ya zama ɗan gaye, ba rigarsa ba ce kuma wala ƙarya kawai. O yanzu ne ma ake ko? Aron riga fa. A yanzu kan ai ina ga kamar kayan, ok, haya, ok, sai ka je ka biya kuɗi ka saka da yamma ka dawo kai. Amma dai wannan shiriri ta da yawa take. Kaga kenan kai baka tsaya a matsayinka ba har yanzu, baka tsaya a matsayinka ba. Shi ko aure yana buƙatan ka tsaya a matsayinka, a aure ka akan gaskiyarka. Kada a zo daga baya a yi ta yin wani abun da ba shi kenan ba. Ka tsaya a matsayinka. So saboda haka baka cikin waɗanda ake magana. Amma wala Allah matarka ce ka aure ta kuma ta matsa akan wani abu da baka da shi watakila, ko baka da hanyarsa, ko kuma dai wani abu mai kama da haka, sai ka faɗi wani zancen da ba shi kenan ba. To wannan ana ganin baka da laifi, tunda wani abu ne ita matarka ce, kuma watakila in ba wannan ɗin kai ba mai yiwa ba za a shirya ba, auren ba zai ɗore ba, watakila wasu abubuwa za su zamanto rigima, ko su zamanto abin ya katse. To amma waɗannan 'yan kalmomin da kai sun saka cewa an samar da wata maslaha a tsakani. Ta wannan ita Ummu Kulsum ta ce tana ganin ba ta taɓa jin annabi ya rangwanta a cikin abubuwa da maganganun mutane suke faɗa ba, illa cikin waɗannan abubuwa guda uku. An gane? Sannan wa hadisul mar'ati zawjaha, da kuma zancen ita kanta matar, anna bani Amr bin Auf kana bainahum sharrun fa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama li yusliha bainahum fi unasin ma'ahu min ashabihi, rawahu al-Bukhari. Sahal, an karɓi wannan hadisi daga wajensa Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi, cewa lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, labari ya riske shi Bani Amr bin Auf an samu saɓani, wani sharri ya afku a tsakani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita li yusliha bainahum, domin yayi sulhu a tsakaninsu. Wannan kuma yana nuna mana kamar yanzu idan ka ji wani abu ya faru tsakanin wani da wani, ai za ka iya fita ko domin ka sulhunta tsakani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita tare da shi daga wasu group daga cikin sahabbansa domin yin sulhu. Wannan yana nuna kenan idan wata matsala ta afku tsakanin mutane, yana da kyau shugaba ko wani wanda ya cancanta ya yi jagorancin tsakanin waɗannan mutanen wajen a samu sulhu. Kamar yadda na faɗa a kwanakin baya can, yanzu za ka ga mafi yawa kawai mutane Allah Allah suke a samu saɓani, sai kowa ya kama ɓangarensa. Duk abin da addini ya koya mana na a yi samu gyara, sai ga kowa ya kauce ya koma ɓangaren. Wani ma ziga zai rinƙa yi. Jiya ina jinka da mutumin nan, wai yana jinsa da mutumin nan, ya ce ka yi masa fata-fata. Ya ce haba, ai dama ya fitine mu wallahi, gara da kai masa. To yanzu me kake yi kenan? Ziga kake yi, kana ziga ne wutar ta ƙara huruwa, ba kawo gyara kake yi ba. Abinda kuma ya kamata shine ka kawo gyara. To ma sai zamanto Ba gyaran ka kawo ba. Malam, mu ma mun yi kusan karewa, babin ma ya kusan karewa, ai ko? Mu ma za mu tsaya insha Allah. Saboda haka abin da ya kamata mutane su ba da gudumawar gyara. Wannan shine abin da ya kamata. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, wannan tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma amila shay'un afdalu min man masha ila salati aw islahin. Ba wani abu da ɗan adam ya aikata mafifici wato kamar tafiya zuwa ga sallah ko tafiya zuwa ga sulhu tsakanin mutane, wato a tsakanin mutane. Wa halfu ja'izun bainal muslimin. An gane? Halfu ja'iz wasu malamai suna cewa shine rantsuwar halattacciya da sunayen Allah da sifofinsa dan sulhunta tsakanin mutane. Babu laifi dan kayi wannan. Saboda haka tafiya sallah babban abu ne. Tafiya sallah dai yana samar da abubuwa guda uku ko? Takunka yana sa a baka daraja ɗaya ko? A rubuta maka kyakkyawa, a kankare maka zunubi, abu uku. Sai kuma taku zuwa wajen ilimi, tafiya wajen ilimi ko shi ma babban al'amari ne wajen neman ilimi. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce man aslaha bainal isnain, wanda ya sulhu tsakanin mutum biyu, aslaha Allahu amrahu, Allah zai gyara al'amarinsa shi ma. Wa atahu bi kulli kalimatin, kuma Allah zai bashi da kowace kalma ta kallama biha, wadda ya magana da ita za a bashi itiqu raqaba, wato ‘yanta baiwa. Wa raja'a maghfuran, kuma zai dawo ana mai masa gafara a gare shi, ma taqaddama min zambihi, cikin abin da ya gabatar na zunubansa. Idan wannan hadisin yana da rauni shi ma. Wa billahi tawfiq, a wajen Allah ne muwafaqa take. Allah ya sa abin da muka faɗi ya zama daidai, abin da muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ya yafe mana. Ya ce Allahumma amilna bi lutfika, Allah ka amalance mu da tausayinka, ka riskar da mu da afuwarka, ya mafi tausayi masu tausayi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.